Ƙasata, ƙasata, ƙasata. Najeriya. Akwai matsaloli cikin ƙasata. Najeriya. Akwai gyara a cikin ƙasata. Najeriya. Muna da buƙatar a sai da
Wai me yake faruwa na ga duk jama'a na banka da gudu?
Ai ni ban ma san suna bi na ba.
Ya za a yi ina kwance a gindin bishiya ban an kara ba har da taka ne ya huce. Eh, hauka yake yi?
Ina tura kura ta kawai ne ya gaba da ni.
To ai ni fa ina cikin shan inuwa ta kawai na riyin ne ina huta kawai ba na ji ya sha tele tele da ni.
Ɗayan muke da kai.
Gaba ki ɗaya mako ne na tsinci kaina.
Ai wallahi dole ya ci ubansa.
Tafiya nake wallahi kawai sai ji nake aka yi wub da gyalen jikina.
Me yayi miki?
Ni ko wallahi ruwa na aka baran min da shi, na ɗauko ruwa kawai za a kama a wani ture min, wallahi sai an biya ni.
Amma
Ai ni ina cikin gudu. Ina cikin gudu zan je kama awaki. Billahi lazi kawai sai na ga ana gudu. Sai aka bankaje ni haka. Ban san inda na tsinci kaina a nan guraren ba.
Me yake faruwa ne?
Eh, to ni baba ni ban ma san suna tafi ba. Ni dai gurin ka na to da gudu nake ta gudun fanfalaki abin alkhairi ya samu. Dr. Ibrahim Bello Dauda matahi na matasa aka ce ya fito takara. Shi ne na ji mutumin da muke so ya fito dama Allah ya fito mana da shi. Yanzu baba sai a ga laifi na.
To yanzu faɗi ka daɗa faɗa.
Alhamdulillah.
Duk dama wannan gudun da muke don saboda shi.
Wallahi saboda haka ne.
To masha Allah, masha Allah na yahe maka. Ai Dr. Ibrahim Bello Dauda dan arziki ne, jikan arziki wanda ya ƙari arziki. Tuntuni dama muke jira Allah Ubangiji ya sa ya amsa kiran mu domin ya fito mana takarar shugaban ƙasa 2023.
Ya fito.
To ke abin da zan gaya maki, ana magana kaiwa ke ta kaya, ni tun guɗe nan da aka yi wallahi na yahi. Wallahi na yafi ma. Wallahi na yafi ma.
Ni din ma na yafe.
Wallahi na yafi.
Kuma shi ne daidai da Najeriya.
Ƙwarai ma kuwa.
Matashi ne na matasa.
Shi ya san ciwon matasa.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi.
Eh.
Kowa ya shiga saƙo da lungu ya tafi yaɗa manufa.
Alhamdulillah.
Kowa ya tafi.
Alhamdulillah.
Kama Allah kama mana.